Zangon yin shiru da yin kurum kafin saukar ruwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. Kamar yadda muka sani cewa daga shekaran jiya zuwa jiya da yau, tsagaita wutan da aka samu tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Amurka da haramtacciyar ƙasar Isra'ila ya yi rauni sosai, domin tattaunawa ta tsaya. Za mu iya cewa duk da ana ci gaba da musayar maganganu, amma har yanzu manya-manyan wuraren da akwai saɓani tsakanin Iran da Amurka ba a gama walwale su ba. Wanda ya haddasa wannan ta ƙarƙashin ƙasa shine hatsabibin maƙiyi kuma kangararren azzalumi, mugu, maƙetaci Netanyahu, wanda ya fi Trump haɗari so miliyan, domin shi yana yaƙin ne da mugunta da kuma istratijiya mai haɗari. Shi ya sababa wannan, da kuma jiji da kai da fariyan mahaukacin kare irin ta ɗan ƙaramin yaro wanda bai yadda da ya ɗauki ƙasƙanci ba. Waɗannan abubuwan guda biyu za mu ishe su suka janyo. Da a ce ba da waɗannan abubuwan ba, kila da yarjejeniyar ta miƙe. Liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Don haka ga dukkan alamu fada zai dawo, kila zai yi nan da sati ɗaya ko sati 2 ko kuma highest wata ɗaya ko kuma watanni. Amma ga dukkan alamu suna nuna cewa fada na gab da sake dawowa, kuma kamar suna da wani mummunan ƙuduri idan wannan faɗan na uku ya dawo, kamar a ƙarƙashin ƙasa suna wani mummunan shiri na yin wani mummunan hari wanda zai fito daga kusurwoyi daban-daban, tun daga abin da ya shafi kai hari ta sama mafi girma da haɗari fiye da wanda suka yi a baya, da kuma yin amfani da EMB, wato electromagnetic bombs, domin su makantar da radoji na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Suna son su yi amfani da EMB a wannan karon ga dukkan alamu, domin ya ba su dama su shiga da sojojinsu, musamman dangane da abin da shafi kama tsibirin Kharg da kuma ƙoƙarin anshe sai dara akan mashigin Hormuz, wanda mu mun faɗa a lokuta daban-daban cewa in ma duk duniya za su taru ba za ta yi anshe wannan, amma me ba su daina muhawala ba, da kuma ƙoƙarin anshe hatta kila zai yi kila su yi ƙoƙarin anshe, hatta su yi ƙoƙarin cewa bari su yi saukar da sojojinsu daga sama a tsakiyar Iran su anshi, ko a kila a ce majalisar 'yan majalisa, irin kamar majalisar ƙasa, domin su tafi ko kuma su iya kidnapping don wasu 'yan majalisa. Duk za su iya suranta wannan, da kuma ƙoƙarin zuwa gundumomi da diran ma majalisun gundumomi da kila ma headquarters sojojin gundumomi, domin ganin cewa sun durƙusar da ƙarfin Iran da aka rarraba shi a cikin gundumomi, tunda suna amfani da system ɗin Mosaic ne wurin wannan yaƙin, babu central command kwara ɗaya. To za su yi ƙoƙarin kila su ce bari su yi ƙoƙarin zakulo ina waɗannan central command ɗin suke. Wannan yaƙin suna son sun shirya mashi, kuma sun shirya in a baya da AI suke amfani, to ga dukkan alamu yanzu da AGI suke son su yi amfani wurin detecting waɗanda za a hara da kuma wato gano inda suke kenan da kuma kai hari ɗin. Kuma za su dinga carpet bombing na wurare da yawa na hukumomi da al'umma domin shigar da tsoro da razani. Wato suna son su yi abin da ake ce ma end game, wato su yi dukan ƙarshe. Bayan wannan dama a cikin script ɗinsu babu abin da ya rage bayan ground invasion. To suna son su yi muƙaddiman ground invasion ta hanyar yin gagarumin farmaki wanda a tunaninsu zai iya durƙusar da hukumar Iran da sai zama sun shige ta. To amma wannan dukar da za mu bari mu iya, wato za mu iya cewa idan harin June na wancan shekarar da ya wuce, na 12 ga watan June, idan hukumomin Amurka da Isra'ila a bayyane suka kaddamar da shi, to wannan harin na biyu za mu iya cewa kila deep state ne ta kaddamar da shi. To kila wannan harin na uku, da yake sun fahimci cewa Iraniyawa sun fahimci asalin maƙiyansu, za mu iya cewa kila deep state ne within deep state suke son su ba da umarnin kaddamar da shi. Kowane su zai zama kenan daidai girman shi da ƙarfin shi, daidai abin da ya iya ma Iran, saboda sun fahimci cewa Iraniyawa sun fahimci su wane ne suke faɗa da su, su ne waɗannan shaidanun na ɓoye waɗanda ke juye duniya ta shekaru. To wannan faɗan da dukkanin abin da suke tunanin sun shirya na ƙoƙarin diran ma gwamnati Shi ma zai zamo ya yi failure ne mafi muni fiye da ta baya, saboda lissafin su tun a lissafin sun samu matsala, domin su lissafi suke irin na kai ma gwamnati wadda suka saba da ita hari, gwamnati mai arms guda uku, wato mai bangarori guda uku, ga shugaban kasa, ga majalisa, ga kuma judiciary. Yawa wani abin da makamanta, hatta musamman kotunan shari'a na Iran suna son su kai musu hari, musamman babbar kotu da kuma babban ma'aikatar shari'a ta Iran da sauran wurare. Amma ga duka alamu zai yi wahala su kila su kai ma wuraren cibiyoyin mai hari, da yake daga cikin abubuwan da suke buri idan Iran ta faɗi shine su sha mai. To ba sa son su wahala wurin gyara cibiyoyin mai, don haka kila zai yi wa za su taɓa musu su ba, amma za su taɓa sauran wurare kamar yadda Trump ya yi bayani a baya, cibiyoyin wuta da gadoji da ma cibiyoyin ruwa, duk abin da shafi al'umma Iran za su taɓa. Amma abin da ya shafi tattalin arziki na gefen mai, kila da gas, kila ita Amurka ta so a bashi, amma ita kuma Isra'ila za ta iya taɓa wannan, Allahu alam. To amma za su faɗi saboda me? Na ɗaya, su sun ɗauka da sojojin suke faɗa ba da al'umma ƙasa ba, bayan sojoji wakilan al'umma ƙasa ne. Al'umma ce ta riga ta tashi gabaki ɗayanta take yakan su, kuma babu ranar da za su iya nasara a kansu. Na'am, ba mu ce ba za su iya kila an wani tsibiri ba, zai yiwu su iya, kuma Iran ta shirya ma haka din, misali tsibirin Kharg, ko kuma su iya inzali jawi, wato su sauko da sojojinsu a wani guri kamar yadda suka yi ƙoƙarin yin a Isfahan kwanakin baya, duka za su iya yi. Amma me, kowane abu suka kaddamar to tarko ne suka fada a cikin shi, saboda an riga an shishirya scenarios daban-daban na yiwuwar abin da zai iya faruwa da kuma matakan da za a ɗauka. Da izinin Allah, Allah ya hukunta Iran ce za ta yi maganin shaidana guda biyu. Za ta yi maganin jiji da kai ɗin American imperialism, za ta turbuɗe shi a mashigin Hormuz, sannan za ta kalle kafafun mafarkin sahayunawa na kawana babbar Isra'ila a yankin ƙasashen Larabawa. Insha Allah waɗannan abubuwan guda biyu Iran ce za ta kaddamar da su. In kuwa ita ɗin ce za ta kaddamar da su, to dama dole irin wannan gagarumin harin ya faru, dole sai an sadaukar, an ɗauki duka, sannan daga baya Allah ya bada nasara kamar yadda ya saba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.